To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha, His Excellency Dikko Radda, tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Charanci, Kusada. Muna roƙon Ciyamomi guda biyar kenan.
Ciyamomi.
Muna roƙon ku, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda uku da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu.
Sauransu.
Da kuma sauransu, suna son a sako musu su.
Dabbobi
Tare da kuma dukiyarsu, Shanunsu da tumakinsu wadda aka kama masu.
wadda aka kama. Shanu kafa ɗari bakwai fa.
Muna appealing Don Allah, don Annabi, duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan, da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabanni, shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan buƙata, saboda mu ma mu samu biyan buƙata su sake mu.
Wannan bawan Allah.
Waɗannan bayan Allah, yara guda uku, a taimaka. An kama guda biyu a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan a hannunsu Su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su.
Dabbobin ma duk Jikamshi.
In aka dawo masu da su kuma, za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare ku kenan, dukkan ku, tun daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda biyar. Muna roƙon ku, ku taimaka mamu don Allah dan Annabi.
Ƙarin bayani akan haka shine na
Ciyaman nan kusa.
Na ainihin su wannan yan uwa namu sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma mun ji bayanan su da mun ji bayanan daga su ainihin jami'ai ba, amma da suka mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai ainihin kare wannan ƙasa daga dukkan wani mugun abu daga wanda ya shafi tsaro da ci gaba da sauransu. Muna san ina imanin ga Allah cewa ita amfanin gwamnati shine ta tabbatar da tsaro a ainihin ƙasa. So ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai.
A kwanakin baya ai an zauna.
Yawa, a ba su haɗin kai.
Lafiya ko ina a shiga inda ana
Haɗin kai na peace billahi.
Ba cin amana.
Na peace billahi, ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha da kuma sulhu, because Allah ubangiji Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ma cewa sulhu khairan, sulhu khairan ne, alheri ne.
Ya
Kuma haka insha Allah za mu gama lafiya.
Yi musu ma bayani da Turanci.
Za mu ainihin fita, kuma sannan su ma za su san cewa an ɗauke su 'yan ƙasa na gari wanda ke ba gudunmuwa na ainihin taimaka ma ci gaban yankin nan kuma jiha baki ɗaya ta fannin tsaro.
Dogon wani. To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha, His Excellency Dikko Radda, tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Charanci, Kusada. Muna roƙon Ciyamomi guda biyar kenan.
Ciyamomi.
Muna roƙon ku, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda uku da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu.
Sauransu.
Da kuma sauransu, suna son a sako musu su.
Dabbobi
Tare da kuma dukiyarsu, Shanunsu Da tumakinsu wadda aka kama masu.
wadda aka kama. Shanu kafa ɗari bakwai fa.
Muna appealing Dan Allah, dan Annabi, duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan, da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabanni, shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan bukata, saboda mu ma mu samu biyan bukata su sake mu.
Wannan bawan Allah.
Waɗannan bayin Allah, yara guda uku, a taimaka. An kama guda biyu a Jikamshi, guda ɗayan kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan a hannunsu su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su.
Dabbobin ma duk can Jikamshi.
In aka dawo masu da su kuma, za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare ku kenan, dukkan ku, tun daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda biyar. Muna roƙon ku ku taimaka mamu don Allah dan Annabi.
Ƙarin bayani akan haka shine na
Ciyaman na nan kusa.
Na ainihin su wannan yan uwa namu sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma mun ji bayanan su da mun ji bayanan daga cikin ainihin jami'ai ba, amma da suka yi mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai da ainihin kare wannan ƙasa daga dukkan wani mugun abu daga wanda ya shafi tsaro da ci gaba da sauransu. Muna san ina imanin ga Allah cewa ita amfanin gwamnati shine tabbatar da tsaro a ainihin ƙasa. So ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai.
A kwanakin baya ai an zauna.
Yawa, a ba su haɗin kai.
Lafiya ko ina a shiga inda ana
Haɗin kai na peace billahi.
Ba cin amana.
Na peace billahi, ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha kuma sulhu, because Allah ubangiji Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ma cewa sulhu khairan, sulhu khairan ne, alheri ne. Kuma haka insha Allah za mu gama lafiya.
Yi musu ma bayani da Turanci.
Za mu ainihin fita, kuma sannan su ma za su san cewa an ɗauke su 'yan ƙasa na gari wanda ke ba gudunmuwa na ainihin taimaka ma ci gaban yankin nan kuma jiha baki ɗaya ta fannin tsaro.
Dogon wani.